Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba. Mun manta ba mu sanar da ‘yan uwa ba, akwai wani channel ɗin da muka buɗe na fassarar mafarki da izinin Allah ta'ala. To yanzu dai za mu shiga channel ɗin mu nuna wa mutane kafin nan mu ɗan fara aiki a kai insha Allahu. Shine za ka zo nan, gashi nan ma a rubuce fassarar mafarki TV. In ka yi haka, yauwa, in ka shigo wannan wuri za ku ga ga channel ɗin nan a nan. Insha Allahu kun ga ga ta nan, wanda bidiyoyin kanta ma dai ba guda biyu ne nake gaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Yauwa insha Allahu, yauwa insha Allahu ta'ala, yanzu za mu je game da fassarar mafarki da izinin Allah ta'ala. Shine abu na farko, wanda ya yi mafarki, Bismillahir rahmanir rahim. Wanda ya yi mafarki yana kiwon wata dabba ko wani tsuntsu, to zai shugabanci wata jama'a game da babban matsayi a cikin jama'a. Sashin malamai kuma sun ce kiwo a mafarki samun daraja ne da ɗaukaka ga mutum da samun girma insha Allahu ta'ala. Sai kuma abu na biyu, mafarki na biyu kenan da za mu fassara shine sarƙa. Wanda ya mafarki ya ga sarƙa a mafarki, wannan samun wata mace ce mai kuɗi, mai kuɗi, mai izza, 'yar jinin sarauta. Wanda ya yi mafarki yana riƙe da sarƙa, wannan saɓo ne da mutum yake aikatawa. Wanda ya yi mafarki yana jan sarƙa a ƙasa, to wani wulaƙanci zai same shi insha Allahu ta'ala. Sai kuma wanda ya yi mafarki yana kulle a gida, to zai yi sabon aure ko kuma wani al'amari sabo zai gudana, wanda kuma ba wanda ya yi mafarkin ya kulle wani mutum a cikin ɗaki. Wato wanda ya yi mafarkin ya kulle mutum a cikin wani ɗaki zai kuɓuta da shirin wani mutum daga hannun shi, wato mutumin zai kasance mayaudari ne insha Allahu. Sannan bayan haka wanda ya yi mafarki, bayan haka wanda ya yi mafarkin ya yi furfura, wato wanda ya yi mafarkin gashin kansa ya yi furfura, to zai yi tsawon rai. A wata faɗar kuma an ce wannan raunin jiki ne idan ta kasance aka, wato a kai kenan, a kai ko a gemu insha Allahu. Sannan idan kuma wanda ya yi mafarkin yana tsige furfura daga jikinsa, to al'amura ce za su cakuɗe masa. Allah ya kare mu. Sannan kuma wanda ya yi mafarkin ya gwale wani mutum, maƙiyinsa zai sami galaba a kansa. Idan kuwa shi aka gwale, zai sami nasara a kan maƙiyansa. Sai canza wurin zama.
Wanda ya mafarki ya bar garin da yake, ya bar garin da yake ya wanda ya mafarki ya bar garin da yake, to wani mutum zai ba shi gida kyauta. Sannan ko kuma wanda ya yi mafarkin ya tashi daga wani gida ya koma wani gida, to zai saki matarsa ya kuma auri wata. Sai kuma wanda ya mafarkin yana karanta Suratul Fatihatul Kitabi a mafarki, wannan samun buɗi ne ga mai mafarkin, wato za a buɗe masa ƙofofin alheri a kuma rufe masa na sheri. Sai kuma wanda ya ga ƙasusuwan mutum a mafarki, wanda ya ga ƙasusuwan mutum a mafarki zai sami galaba a kan maƙiyansa da mahassadansa. Ganin ƙasusuwan tsuntsaye ko dabbobi, ganin ƙasusuwan tsuntsaye ko dabbobi wannan a mafarki, to wannan samun kuɗi ne ta hanyar da ba ta dace ba, wato za a samu kuɗi ta hanyar haramun, Allah ya kare mu. Sai kuma wanda ya yi mafarkin, wato wanda ya yi mafarkin yana karanta wannan sura, shine Suratul Al-Iqra, zai zama mai tawali'u, mai ƙasƙantar da kai, kuma mai fasaha. Sannan wanda kuma ya ji ana karantawa zai kasance mai fasaha da izinin Allah Ta'ala. Sai kuma ganin gemu ya yi tsawo a mafarki samun yalwar arziki ne a cikin harkoki mai mafarkin. Idan kuwa ya ga gemunsa ya zama gajere, to zai sami damuwa a cikin harkokinsa na yau da kullum, Allah ya kare mu. Sai kuma mafarkin ganin sakainuwa a mafarki, wannan tsayuwa ne akan magana ɗaya ga mai mafarkin. Wanda ya yi mafarkin an ba shi sakainuwa, wani abu ne yake tsoro, amma abin ba abin tsoro ba ne. Sai kuma wanda ya mafarkin yana yayyanke gashin kansa da almakashi, to zai yi faɗa da matarsa, su kuma zai faɗa da matansa, sannan kuma za su rabu. Sannan sake ta ta fita, zai sake ta ta fita. A wata faɗar kuma an ce katsin yanke gashi a mafarki shiga ƙunci ne da wahala ga mai mafarkin, Allah ya kiyaye. Sai kuma wanda ya yi mafarkin ya zuba, wanda mafarkin ya zuba mai a cikin abincinsa, to zai sami wata kyakkyawar hanya da zai samu wata kyakkyawar hanya da zai dinga samun kuɗi a sauƙaƙe da izinin Allah. A nan ana nufin kowane irin mai, wato kowane irin mai ne in kaga kana zuba a cikin abinci, insha Allahu za ka samu wata hanyar da za a dinga samun alkhairi na dukiya cikin natsuwa da kwanciyar hankali.
Sannan kuma ya zamana mai ɗin ana wanda ake sawa a abinci ne ana ci. Sai kuma wanda ya mafarkin yana ninƙaya a ruwa, idan mai nema ne, idan waton mai nema ne wani abu ne, idan mai neman wani abu ne, to buƙatarsa za ta biya matuƙar bai nitse a cikin ruwa lokacin da yake ninƙayan ba. Idan kuwa ya ga ya nitse a lokacin da yake ninƙayar, to abubuwa za su rikice masa, Allah ya kare mu. Sai kuma mafarkin ganin bature, wato mafarkin ganin bature a mafarki, wannan samun alheri ne kaɗan ga mai mafarkin, wanda kuma mafarkin yana magana da shi bature, to zai sami wata babbar sana'a, daga baya kuma ya bar ta ya kama wani aiki. Wanda ya mafarkin ya zama bature, to wannan zai zama mai yawan aikata saɓo, Allah ya sauƙaƙe. Sai kuma wanda ya mafarkin ya ga dodon koɗi yana tafiya a ƙasa, to mai mafarkin za a sami kyauta daga hannun wani basarake. Wanda kuma ya yi mafarkin yana riƙe da dodon koɗi ko yana ɗauke da shi, wani daga cikin abokansa ne zai yi rashin lafiya. To Allah ya sawwaƙe. Wanda kuma ya yi mafarki yana tafiya a cikin jeji, zai yi faɗa da wansa ko ƙaninsa a 'yan kwanakin nan. A wata faɗar kuma an ce da abokinsa ne zai yi wa faɗan. Wanda kuma ya gan shi tsaye cikin jeji shi kaɗai a cikin jeji shi kaɗai a mafarki, to wata mace ce za ta nemi taimako a wurinsa. Sai kuma wanda ya mafarkin ya gan shi tsirara, to wani abin kunya zai same shi a 'yan kwanakin nan, don haka sai ya duƙufa ga addu'a, ya nemi sauƙi ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai kuma wanda ya yi mafarki ya ji sanyi har yana maƙyarƙyata, yana irin rawan sanyin nan, yana rawan ɗari, jikin shi na rawa. To idan maɓarnaci ne zai shiryu, wato idan yana yawan aikata saɓon Allah haka, to zai shiryu ya zama mutumin kirki. Idan kuwa na kirki ne, zai sami wadata da kwanciyar hankali a rayuwarsa. Sai kuma wanda ya yi mafarkin yana korar wani mutum daga gurinsa, wani abu maras daɗi zai same shi. Wanda kuma ya yi mafarkin yana korar kaza ko zabo ko jinsin wani tsuntsu, zai yi rashin lafiya ta wani ɗan lokaci, sa'annan kuma ya murmure ya sami lafiya, insha Allahu ta'ala. To sai kuma nake ga za mu dakata a nan da izinin Allah ta'ala, sai Allah ya sake ba mu aron lokaci, insha Allahu, masha Allah.